والصلاة والسلام على أسعد النبي المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yini na 12 ga watan Ramadan, wato watan tara a wannan shekara ta 1418, wanda ya daidai da 10 ga watan 1 a shekara ta 1998. A jiya idan ba mu manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 16. Walaqad ja'alna fi mun je har ta 17 ko? Walaqad ja'alna fi samai burujan wa zayyanaha lin-nazirin wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim. To za mu tashi farkon ta 18 kenan. To amma ka iya karanto mana tun daga walaqad ja'alna fis sama'i har zuwa wajen fa atba'ahu shihabun mubin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
ولقد جعلنا في السماء بروجا. Ubangiji ta lafi hakika mun sanya burji ɗaiɗai masu yawa a cikin sama. Abinda ko ake nufi burji kamar yadda muka faɗa jiya su ne masaukan wata ko masaukan taurari. Wa zayyanaha lin-nazirin, sannan mun ƙayata sama lin-nazirina ga masu gani. An gane ko? Allah maɗaukaki ce wa hafiznaha, sannan mun kare ita sama ɗin nan min kulli shaytanir rajim, wato daga dukkan wani shaytan rajim wanda yake la'ananne. Idan an ce shaytan lafazi ne da ake amfani da shi ga dukkan wani wanda ya kangare ma Allah, ko yana cikin mutane ko yana cikin aljanu. Dan adam din da ya kangare ma Allah ya zama shaytan, haka aljanin da ya kangare ma Allah shi ma ya zama shaytan. Iblis shi shine shugaban dukkan gagararru gaba ɗaya. An gane ko? Da haka Allah ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-ins wal jin yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli ghurura. Shayatin al-ins wal jin, shaytanun mutane da kuma shaytanu wanda suke na aljanu kenan. To shine ajiya mun riga mun gama fassarar wannan aya, illa muka ce a yau a rayuwar yau daga cikin malamai masu bincike akan ilimin Qur'ani suka ce wannan ayar ita ce za ta zama babban dalili na cewa ba shi iya yiwa dan adam ya je duniyar wata. Wannan ayar da wata makamanciyarta, mu ko ya zama an sallama a wannan zamanin namu dan adam ya je duniyar wata. Ka hada ta da wata ayar makamanciyarta, tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Ubangiji ce albarkatun Allah sun yawaita, allazi ja'ala fis sama'i burujan, wanda ya sanya burji a cikin a sama, wa ja'ala fiha, kuma ya sanya fiha a cikinta, ita wa ita sama, sirajan, ya sanya wata fitila, ita ce me rana, wa kamaran munira, da kuma wata wanda ke mai haske. To sai suka ce wannan dalili ne na cewa da rana da wata dukkaninsu suna cikin sama. Ita saman nan da suke ciki, dan ya ce fiha, kamar kuma yadda ya faɗa a wani wurin, allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqan wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa sirajan. Ubangiji ta'ala shine wanda ya halitta sammai guda bakwai. Wannan na nuna watan da ake magana a kansa, ranar nan da muke ji da gani, tana ɗaya ne daga cikin samman nan guda bakwai. Ba wai a nan ƙasa take ba, ƙasa da rufin sama, a'a, a ɗaya daga cikin sammai. Dan ya ce tabarakal ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha, kaga fi tufidu zarfiyya, wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. To can da yake fis sama'i kadai, mai yawa sai mu ce to ai lafazin as-sama ya shafi wancan saman mai rufi ɗaya ɗaya har guda bakwai, ya shafi kuma ko menene yake sama da kai ya kere kanka, shi ma ana ce masa sama. To amma idan muka ɗauki suratul abin nan, wata sura da muka karanto, suratu Nuhin alaihi salam, da ya ce allazi khalaqa sab'a samawati, sai ce me tibaqan, ya halitta sammai guda bakwai. Lalle su ne sanannun sammai ɗin nan guda bakwai, tibaqan, wata kan wata.
Wa ja'ala al-qamara fihinna nuran, sai ya sanya wata a cikin su a matsayin wani haske. Wa ja'ala shamsa sirajan, wannan sai nuna da rana da wata duk suna ɗaya ne daga cikin samman nan guda bakwai na sama. To tun da ɗaya daga cikin samman nan suke guda bakwai na sama, to su kuma ya ce wa hafizna min kulli shaytanir rajim, ya kare su sai da babu wani shaytan ko na dan adam ko na aljan da zai iya shiga cikin su. Hasali ko da daren Isra'i da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da aka ɗauke shi aka yi sama da shi, lokacin da aka je sai da mala'ika Jibril ya kwankwasa ƙofa ya nemi izini, aka ce man, ya ce Jibril. Ma aka man, waye tare da kai? Yace Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Aka ce bu isa ilaihi, an aika ne ya zo? Yace na'am, bu isa ilaihi. Sannan aka buɗe suka shiga. To yaya wani dan sama jannati zai shiga ba izini, ba an kwankwasa ƙofa, ba rakiyar mala'ika Jibrilu? To shine abin da malaman suka yi ta sharhi akai, suka ce turawa dai alal hakika sun je sama, saman da mu santa mutum da ba mu da ilimin kimiyya, amma su ce sun shiga sama inda wata yake, wannan ba za mu yadda mutum da Qur'ani ya nuna ba zai yi a shiga ba. Can dai sun je sama, Ubangiji ya ajiye su a wani wuri a cikin rufin sama, wata kwana a nan ilimin sa ya kare, sai suka dawo suka ce sun je sun gano wata, ba mu da kimiyyar da za mu hau ballanta mu gani mu kare ta su, da haka sai muka sallama, eh dan adam ya je duniyar wata. Abin da Sheikh Muhammad Al-Amin Shinqiti kenan ya faɗa cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, shi da sauran waɗansu malamai. To ba wai wannan kaɗai ba, akwai theory theory da dama wanda turawa suka kirkiro suka kawo ta hanyar bincike nazari. Wal arda madadnaha, kasa mun shimfiɗa ta, ba a dunkule take ba kenan. Wa alqaina fiha rawasiya, kuma muka jefa duwatsu a cikin ta, kuma ga sunan kuna kallo, ga dutse a can, ga dutse a can, ga dutse a can. Wa ambatna fiha, muka tsirar a cikin ta ita kasa ɗin nan, min kulli shay'in mawzun, daga kowane irin abu kuma wanda yake aunanne. Kowace zangarniya Ubangiji ya kaddara adadin ƙwaya nawa za ta ɗauka. In aka ɗora sama da yadda za ta ɗauka sai karan giran ya faɗi. A aune yake, gwargwadon ƙarfin daga ƙasa, gwargwadon ƙarfin cikan ko jijiyar ko saiwar da ke ƙasa, gwargwadon ƙarfin karan, gwargwadon ƙwayar da za a ɗora wa wannan zangarniya ta ɗauka don kata kare. Saboda Allah nuna muku komai a ilmance yake tafiya, komai a aune yake tafiya. Ambatna fiha min kulli shay'in mawzun. Sai kuma ya ce me?
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
Waja'alna lakum fiha ma'aisha, hakika mun sanya muku ma'aisha, wurare na rayuwa, fiha a cikin kasa. Wa man lastum lahu biraziqin, wato mun sa muku gonaki, mun sa muku masana'antu, mun sa muku ramukan da za ku hako tattalin arziki, ko rijiyar man fetur, ko kuma rijiyoyin da za ku fito da gwalagwalai ko zinariya da sauran al'amura makamantan wannan. Duk wannan mun sanya muku su, su ne ma'aisha. Wa man lastum lahu biraziqin, har waɗanda ba ku ne kuke arzuta su ba, su ma mun sa musu rayuwarsu ne a cikin ƙasa. Su ne sauran dabbobi, sauran kwari, sauran halittu wanda ba ku ne kuke ɗaukar nauyin ciyar da su ba. Allah ne ke ciyar da su kuma ya ciyar da ku lokaci guda, kuma da a cikin ƙasa guda ɗaya. Sai ce
وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم.
Wa in min shay'in, babu wani abu, wannan shay ya danganci komai, mutum ko mala'ika ko aljan ko tsuntsu ko ƙwaro, halittun ruwa da na sarari, duwatsu da itace. Wa in min shay'in, babu wani abu cikin halittu, illa indana khaza'inuhu, face sai taskokinsa a hannunmu suke, inji Allah. Arzikinsa a wurinmu yake, mu ne muke jibintar nauyin bashi. Al-istimdadul kulli min Allah ta'ala, Ubangiji shi ke bayarwa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Allah ce wa ma nunazziluhu, sai dai ba ma saukar da arzikin illa bi qadarin ma'lum, sai da wani gurgudo sananne wanda ake buƙata. Abin nufi, ruwan saman da Ubangiji ya kaddara zai sauka a shekara, a yi wata 5 ana yin ruwa, wata rana a yi, wata rana a yi fashi, a yi sati ba a yi ba. Ruwan saman da zai sauka a shekara, in Allah ga damar zubar da shi a yini guda, a ce an ba ku gaba ɗaya, shi kenan sai a zubar da shi. Amma zai zama mana rahama ko zai zama mana musiba? Idan aka sauke shi lokaci guda sai ya zama musiba. Kuma in ya zanto duka duniyar an waye gari da ruwa, sai ya zama musiba. Sai a ba waɗannan, sai waɗancan ko a sarara, sai gobe a ba su, waɗannan sai jibi a ba su.
Shine wa ma nunazziluhu, ba ma saukar da shi arzikin illa bi qadarin ma'lum, sai da wani gwargwado sananne. An riga an yi budget ɗinsa, mutanen gari kaza a ba su tan kaza yau, mutanen gari kaza a ba su tan kaza yau. Haka Ubangiji yake ɗaukar nauyin rarrabawa gwargwadon yadda hikimarsa ta so. Akwai garin da ba ruwan za a yi musu ba, amma za a yi a wani wuri ya zo ya same su kuma, saboda an kaddara ya sauka kan dutse ya biyo ta magudanin ruwa ya zo ya same su su yi noman rani, ba za su samu na damana ba sai dai na rani. Haka don Allah ya tsara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labarin wata rana wani mutum na tafiya cikin daji, sai ga girgije ya taho da ruwa, sai ya rinka jin wata magana a cikin wannan girgijen ana cewa aski hadiqata fulan, aski hadiqata fulan, ko iski hadiqata fulan, iski hadiqata fulan, ma'ana a je a shayar da gonan wane, a je a shayar da gonan wane. Ruwa ya rinka sauka kuma a dajin Allah ba inda gona take. Yi ga kogon dutse har sai da ruwa ya gama sauka, ya duba duk wajen ba gona ko ɗaya. Can sai ya duk ruwan da yake gangarowa daga kan dutse yana bin magudanar ruwa, sai ya ta bin wannan ruwan inda yake tafiya. Can sai ya samu wani bawan Allah ya shuka lambunsa, ya shuka gonarsa, ruwan na kwararowa ta cikin irin channel ɗin nan yana shiga cikin gonarsa, shi kuma da fatanya yana gyaggyarawa, ruwan ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan. Ashe dan shi aka yi ruwan, shi kadai aka saukar da gajimare guda kan nawa dan shi. In ma dabbobi sun sha to albarkacin sa ne. Sai ce kai bawan Allah me kake yi? Menene abin da kake da wannan gona taka? Wani aikin alkhairi ke yi? Yace duk lokacin da shekara ta yi idan na girbe sai in raba abincin kashi uku, kashi ɗaya dan amfanin gidana da na iyalina, kashi ɗaya in raba sadaka fi sabilillahi, kashi ɗaya in ajiye a matsayin iri sai shekara mai zuwa in zo in sake zuba shi a nan gurin. Duk shekara to ga abin da gajimare ana cewa a shayar da gonan wani, ya sunan ka? Ce ni ne wani, sai ya ji sunan shi ne ya ji a sama. Hadisi ingantacce annabi sallallahu alaihi wasallam ke yin bayani. Yanzu kaga ruwan ya sauka a wani daji amma ya zo nan gurin inda aka kaddara. To shine wa ma nunzilu illa bi qadrin ma'lum. Wato kamar abin da ake cewa wai inda rabon kura a itace, to sai ai ne sai a sayar da itacen, sai a sayo akuya sai ta ci. To Allah ya kaddara ruwan zai zo gonarka, sai ya sauka a dutse, sai ya biyo mu gudanar ruwa, sai ya zo har gonarka. Sai Allah ya sanya kowane irin abu, Allah ya sanya masa sababin sa. To sai ce me?
وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين.
Allah ce wa arsalna riyaha, mu ne muka turo iska, wato wannan jam'i ne na iska, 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 wato waɗansu suna cewa iskoki, to amma iskoki wannan sakwatanci ne, a Hausa dai real one iskoki wato aljanu kenan fa. Wa arsalna riyaha, Ubangiji ce mu ne muke turo iska bayan iska. Wannan iskan idan ya zo zai zama lawaqiha. Lawaqih jam'i ne na laqih. Lafazin laqih yana ɗauke da ma'ana guda biyu. Imma laqih ya zanto muke aiko da iska ya zanto yana ɗauke da ruwa, wato sai zanto girgijen da ke tafiya iska ne ke ɗauke da shi. Kamar da cewa huwa allazi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmatihi hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit. Hatta idza aqallat sahaban, har ya zuwa lokacin da iskan nan za ta ɗauko girgije thiqalan mai nauyi, suqnahu li baladin mayyit, sai mu je mu shayar da wannan girgije ko wannan ruwa da ke cikin girgije ga wani gari da ya riga ya mutu, ga ƙasar da ta riga ta rushe saboda tsananin fari. Fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat kadhalika nukhrij al-mauta la'allakum tadhakkarun. Da haka sai suka ce lawaqih, mu ne muke aiko da iska, lawaqih ya zanto tana ɗauke da girgije ko tana ɗauke da ruwan sama. Wannan ma'ana ta farko kenan. Ma'ana ta biyu, arsalna riyaha lawaqiha, mu muka turo da iska ta zanto lawaqih, wato take yin barbara ga itace, take yin barbara ga ruwan sama. Sai suka ce girgije idan ya taho, lokacin da ya taho empty yake tahowa, sai Allah turo iska sai ke masa barbara, sai ya ɗauki juna biyu na ruwa, sai kuma a zo a zubar da shi kowa. Haka lokacin da ka samu namijin kanya da ta matar kanya, za ka samu ta matar kanya tana ‘ya'ya, ko namijin dabino da ta matar, za ka samu ta matar ke yin ‘ya'ya, amma sinadarin ‘ya'yan yana jikin namijin. Allah ke aiko da iska Sai iskan ya karkaɗo wannan sinadarin sai ya ɗauka sai je sawa matar. Shine arsalnar riyaha lawaqiha, muna aiko da iska zanto mai barbara, yayi barbara ga girgije na ruwan sama, yayi barbara kuma ga dukkan tsirrai da suke fitowa don su ba da ƙwaya a samu kayan abinci. Wannan akwai maganganu na Abdullahi dan Mas'ud, na Abdullahi dan Abbas, duk akan wannan. Ko masu ilimin kimiyya ma binciken sa ya nuna musu wannan. Arsalnar riyaha lawaqih ke. Yanzu wannan ni'ima ce, a sai iskan nan wato ga irin amfanin da suke mana, ba wai wanda muke shaƙa ba ba ko kobo kadai, a'a ga wanda kuma take ɗauko girgijen ruwan sama ta kawo, ko mu ce ta ɗauko a ra'ayin tafsirin malaman farko, ko mu ce a'a ta yi barbara ga girgijen dan ya zubar da ruwan sama a ra'ayi na biyu, ko mu ce ta yi barbara ga itace zai ya kasance sun ba mu ƴaƴa, kuma ƴaƴan su nuna mu samu kayan abincin mu da na dabbobin mu, mata allakum wa li an'amikum. Duk wannan ni'ima ce ta Allah da ya aika muku da wannan. Suka ce abin da ya sa muka ce lawaƙi tana zamantowa mai ɗauke da ruwan sama, saboda iskar da ba ta ɗauke da komai sai a sa mata suna aqim, saboda ba ta da juna biyu kenan. Amma dukkan girgidan da yake da ruwa sai a ce masa lawaƙi kenan. Dan Allah ce farsalna alaihim ar-rih al-aqim, kaga can saboda ba juna biyu, iska ne busasshen iska na musiba, ma ta zarmin shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. To kaga wannan babu ruwa a ciki, saboda haka bakara da iska kenan da ba ta da juna biyu, iskar da ba ta iya barbara ba lantana a samu ruwan sama kenan. Wa arsalna riyaha lawaqiha fa anzalna minas sama'i ma'an, sai muka saukar muku da ruwa daga sama, fa asqaynakumuhu, muka shayar da ku shi ruwan, wa ma antum lahu biqazinina, ko ba ku ne kuke taskance shi ba, ba ku ne kuke riƙe shi ba, Ubangiji ne ke taskance shi. Ta yaya yake taskance shi? Ta yaya yake riƙe shi? Akwai waɗansu wato tankuna na ajiyar ruwa a ƙasa, kamar yadda Allah ce alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fatalakahu yanabi'a fil ardi. Ruwan da yake sauka daga sama ɗin nan fa idan ya jika shuka muka sha, shuka ta sha, dabbobi suka sha, sauran kuma sai Allah ya shigar da shi cikin ƙasa ya ajiye. Idan mun buƙata sai mu yi rijiya kuma sai mu samo shi. Fatalakahu yanabi'a fil ardi, Ubangiji ne ke shigar da ruwan a cikin waɗansu mabubbugai na ruwa, a cikin waɗansu maremari, a cikin waɗansu idanu na ruwa cikin ƙasa, sai taskance muku shi. Idan kun zo za ku rijiya irin ta gargajiya ku tono shi, gaba biyar ne, gaba shida ne, gwargwadon nisa ko rishin nisa. Idan ma za ku zo ku yi bohol a ƙasa ne za ku tono shi. Duk ruwan sama ne da kuka ɗauki wanda za ku yi amfani, shuka ta ɗauki wanda za ta yi amfani, sauran kar a yi hasaransa. Dan ka'idar tattalin arzikin ƙasa ba a yadda da hasara ba, sai Allah ya taskance muku shi a ƙasa. Wa ma antum lahu bikhazinina, ba ku ne kuke taskance shi ba. Bayan an sha da ku kun sha da dada fa, a fara'aytumul ma'a allazi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzni am nahnu al-munzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Allah sai da mun ga dama sai mu yadda shi ruwan gishiri, amma sai muka sa muku shi galariya gare ku sha ku ji daɗi, sa'iqan lisharibin, mai daɗin hadiya. Wannan duk dangogin ni'imomi ne Ubangiji ke kididdige mana, in ban da shi ba wanda ya sai mana wannan. Inda wani ne ke rabon ba shi ba, da an yi cin zali da wani bai samu ba, da sai a ba mutane wani garin a fara waɗansu garin, amma Allah ne ke rabon sai ya bayar da shi gurgurdan yadda ya ga dama, gurgurdan yadda hikimarsa ta zartar. Sai ce me?
وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون.
Wa inna lalle mu la nahnu nuhyi wa numitu, mu ne muke kashewa, mu ne muke rayarwa inji Allah. Wa nahnu alwarithuna, ko mu ne waɗanda suke za su gaji ƙasa inji Allah. Bayan ƙasa duk kowa ya gama abin da zai ya tafi, Ubangiji ta'ala zai bar ta tsawon shekaru 40 ko makamancin haka, kamar da malamai ke yin bayani, ba kowa a kanta, duk mai mulki ya tafi, talaka ya tafi, sarki ya tafi, bafade ya tafi, ba kowa a kanta. Inna nahnu narsul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'una. Mu ne ke mallaka, mu ke gadon ƙasa da duk wanda ke kanta, kuma wa ilaina yurja'una, gare mu za su koma. Duk wannan na nuna gajiyawar dan adam. Kowa an yi masa iyakacin ajalin da zai yi tafi, idan ajalin ya yi ba zai ce ba zai tafi ba. Karshe da wanda ya faɗa kan dukiya, da wanda ya faɗa kan mulki, da wanda ya faɗa kan mukami, sun tafi sun bar dukiyar, sun bar mukami, ga dukiyar akan ƙasa, ga su ma a cikin ƙasa din an binne su. Ubangiji kuma ya zura musu ido tsawon wani lokaci. Izanan bi dha'fihim wa ajzihim, dan a nuna su gajiyayyu ne, su bai sako komai ba, sannan kuma a tashe su kuma a yi hisabi kuma. To sai Allah ya
ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم.
Walaqad alimna almustaqdimina minkum, Allah ya ce hakika mun riga mun san waɗanda suka gabata a cikin ku. Walaqad alimna almustaakhirin, kuma hakika mun riga mun san waɗanda suka rage a cikin ku, sun yi jinkiri, su ba su riga sun gabata ba. To shine malamai suka ce almustaqdimina minkum, wanda suka riga suka gabata a cikin ku, ma'ana wanda suka riga suka mutu cikin al'ummatan da suka wuce, lissafin su duk yana wajen Allah, a kowane gari suka rayu da irin ayyukan su. Almustaakhirin, waɗanda suka rage, wanda sai gobe ko jibi ko shekara mai zuwa ko nan da shekara 10 ma za a haife su. Na can din da Allah ya sani, wanda suka rage ma Allah ya sani. Wannan nuna cikakken ilimin Allah ke. Alimun bi kulli shay, alimun bima kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Abin da yake da wanda yake kasancewa yanzu, da wanda bai kasance ba da zai kasance din ta yaya zai kasance, duk Allah ya san wannan. To kaje shine walaqad alimna almustaqdimin minkum walaqad alimna almustaakhirin. Akwai wata riwaya da malaman tafsiri ke ruwaitowa ƙarƙashin wannan hadisi ne, riwayar Imam Ahmad da Imam Nasa'i a cikin tafsirin sa, da Ibn Abi Hatim har ma Ibn Jarir Tabari. Abinda suke cewa wai da can, wai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi wata mace wadda take Allah ya ba ta kyau, mai siffa mai kyau, to tana zuwa masallaci sallah. To ga kaida a masallacin Annabi sahun mata yana baya. To waɗansu masu tsoron Allah in sun zo masallaci sun ce bari dai dan kar in ga wance, bari in yi maza in je sahun gaba, kar in tsaya sahun baya in ganta. Waɗanda suke masu ha'incin zuci kuma sai su yi latti a gida, sai su tsaya a sahun baya, idan an yi rukuni wai sai su rinka leka wai su hango ta. To wannan riwaya kaga cin mutuncin sahabban Annabi ne. Hadisi ne mara asali, hadisi ne da masu kirkira suka kirkiro shi ba dan komai ba sai dan su zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabban Annabi sun fi ƙarfin haka. Yadda Allah ya zaɓi annabin haka ya zaɓar masa sahabbansa. Yadda Allah ya bisharan annabi cikin at-taura da Linjila, yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili, a rubuta cikin at-taura da Linjila, haka sahabban annabi ma siffa su tana cikin at-taura da Linjila. Zalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shatahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Wannan waɗansu ne suke so su yi habaiti zagi sabon annabi sai su kawo irin wannan riwaya mara asali. Duk inda ka ganta ka hukunta cewa riwaya ce mara asali, kar ka kudurce abin da take ciki. Fassaran ayan wallahu a'lam, Allah ya san waɗanda suka wuce da can cikin iyayenmu da kakanninmu, Allah ya san ragowar da za su zo nan gaba cikin ƴaƴanmu da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu. Shine wala qad alimna almustaqdimina minkum wala qad alimna almustaakhirin wa inna rabbaka huwa yahshuruhum. Lalle Ubangiji shine zai taro su gaba ɗaya a gobe kiyama. Innahu hakimun alim, shi Allah shine alhakimu mai hikima cikin al'amuransa, alimun masani. Kaga ko da wannan ayar tana nuna tafsirin wannan shine yafi dacewa. Da ya ce yahshuruhum, yahshuru man wa man, yahshuru al-awail wal awakhir, yahshuru al-mustaqdimin wal mustaakhirin, yahshuruhum duk zai tara su, ba wai yahshuru alladhina fi as-saff al-awwal wal ladhina fi as-saff al-akhir, ba zai dace da wannan tafsirin ba. To sai Allah ya
ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون.
Na.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Ayoyin nan guda biyu saƙon da za su bayar bambanci tsakanin sinadarin da aka halicci bani Adam da shi da sinadarin da aka halicci aljanu da shi. Sinadarin da aka halicci bani Adam da shi shine kasa, asalin kakanmu Adam alaihi salam. Allah ce walaqad khalaqnal insana, hakika mun halicci dan Adam min salsalin, daga busasshen yumbu, min hama'in, daga yumbu masnun wanda yake mai canjawa. Yumbu shine tabo irin wanda har ya canja, ma'ana warinsa ko ya canja ko kuma launinsa ya canja. Masnun dai wanda ya canja, an gane ko? Sai Allah ce wal janna, amma su dangin aljanu kuwa khalaqnahu, mun halicci shi iblis wanda shine baban su din na gaba ɗaya, mun halicce shi min qablu, tunda, min nari samu, daga wuta as-samu irin wanda ko hayaki ba ta da shi, tsabagen wuta wanda idan ka ga harshen ba sarkin hayaki ta tar da shi. Daga shine sinadarin da aka halicci shedan da shi, annabi Adam kuma daga wato tabo. To idan kuka lura za ku ga ayoyin da suke magana ta halitta annabi Adam, waɗansu ce an halitta shi daga turab, waɗansu ce daga wato ainihin min salsalin min hama'in masnun, waɗansu kuma ce min sulalatin min tin, waɗansu nuna min tin, dukkan su dai abu guda ɗaya ne. Turab shine kasa zallanta, An gane ku? Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Sulalatin min tin shine tabo, min tinin lazib da Allah ya faɗa cikin suratul Safat, tinin lazib shine tabo wanda yake danyensa. Idan aka ce salsal, wanda ya riga ya bushe kuma kenan. Da haka a wurin da yake salsalin sai ce kalfakhar, wanda ke kaman kasko saboda bushewarsa, kaman kasko da tukunya kenan. To shine suka ce, su malamai suka ce waɗannan ayoyi suna magana akan zango zango na halittar Annabi Adam. Farko ƙasar aka tara aka ajiye, to shine min turabin kenan, kasa ita kadai. Na biyu sai aka jika ta da ruwa, sai ta zanto cewa ta zama tinin lazim, ta zama tabo wanda yake mai santsin gaske. Daga nan gurin kuma sai kuma aka busar da wannan tafan, sai ta zanto salsalin. Wannan salsalin din shine zanto kuma kalfasa. Wannan haka zangon da aka halicci Annabi Adam kenan. Wai ba wai ayoyin wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza, kamar wannan tana warware wannan ba ne. Kowace aya ta ba da labarin zango ɗaya daga cikin zangogin da aka bi wajen halittarsa. Wannan ta faɗi zangon farko, wancan ta faɗi na biyu, wancan ta faɗi na uku, wannan har ta zo na huɗu. In ka haɗa ayoyin duka sai ka haɗa zango ɗaya, biyu, uku, huɗu. In ka ɗauki ɗaya ba za ka iya fahimtar sauran ba. Wal janna khalaqnahu min qabl min nar samum, shi wannan an halicce shi daga wuta, wuta khalisa wanda ke ba hayaki ciki. Sai Allah
وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Allah ce wa iz qala rabbuka, tanawa al'ummarka lokacin da Ubangijinka ya faɗa lil mala'ikati ga mala'iku, ya ce da su inni khaliqun basharan, lalle ne zan halitti basharan dan adam, min salsalin, wato daga busasshen tabo, min hama'in masnun, wato daga yumbu wanda yake masnun, wanda har ya canja, kamar launin sa ya canja kenan. Amma fa idza sawaituhu, idan har na daidaita halittansa gwargwadon girman da nake so, girman annabi Adam kuma shine tsawon zira'i 60 kamar da hadisin annabi ya nuna. Wa nafakhtu fihi min ruhi, na zo na busa ruhi na a jiki, ma'ana na busa masa rai, ran wanda ni na halicci wannan ran. Idan na yi haka fa qulu lahu sajidina, to ku faɗi kuna masu sujjada gare shi. Abinda Allah ya faɗa wa mala'iku kenan, ya ba da labarin halittar annabi Adam. Yana da bangarori guda biyu, ɓangaren gangan jiki wannan za a yi shi da yunƙu ko da laka ko da kasa. Bangaren ruhi wannan kuma ruhi ne wanda yake manfukhun min Allah ta'ala, wato Allah ne zai busa shi. Shi yasa ko da lokaci dan adam yake da ɓangare guda biyu, ɓangaren ruhi da ɓangaren gangan jiki. Gangan jiki tunda daga ƙasa aka yi shi, yana buƙatar dangin abin da yake fitowa daga ƙasa kafin ya tofu ya girma. Shine yana buƙatar shinkafa, yana buƙatar alkama, yana buƙatar gwanda, yana buƙatar ayaba, dan daga ƙasa take fitowa, jikinsa ma daga ƙasa. Saboda haka abincinsa jinsin abin da aka halitte shi daga cikinsa. Ruhi kuma shi wannan daga Allah yake, Ubangiji ta'ala kuma ya daidaita akan al'arshi. Da haka ba abin da zai sa ruhi ya gyaru sai wahayin da za a saukar daga sama, daga wurin wa? Daga wajen Allah. Dan ruhin daga gare shi ne. Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi fa qa'u lahu sajidin. Shi yasa sai musulunci ya kula da dan adam ta dukkan bangarori guda biyu. Bangaren abin da ya shafi gangan jiki, aka halatta maka ci da sha da sutura da yin aure da sauran al'amura na rayuwanka. Ba yanda za a yi wannan kaɗai ya sa ka samu sa'ada a duniya da lahira kuma sai in ka gyara ruhi. Sai aka saukar da wahayi daga sama, ga littafi, ga manzo ya zo da littafin don ya karantar da shi. Guda biyu in ka hada, ka hada abincin da yake fitowa daga ƙasa da wahayin da ya zo daga sama, sai ka zama ɗan adam. Ba yanda za a yi ka zama ɗan adam da ɗaya daga ciki. In ka ce ba ruwana da tuwo ko fura ko lemon zaki ko lemon tsami ko ayaba ko gwanda, haka kawai sai Qur'ani, sai zikiri, sai menene, to sai kanka ya tabuwa, ba ci ba sha kenan. Ai kai ba mala'ika ba ne ba. Mala'iku ne la yakuluna wa la yasrabuna wa la yatanasaluna. Kai dole ka ci, dole ka sha. Ha, idan ka ce kuma kai ka bi mazhabin materialism, a more wa duniya, irin yadda Karl Marx sai ce ba komai a duniya, la ilaha wal hayatu madda, ya ce ba wani Allah, abin da ke gudanar da rayuwa shine material, tattalin arziki, noma, kere-kere, saƙa, rini, fatauci. Yace wannan shine Allah mu. Yan gurguzu kenan suka kafirce ma Allah, sai ya zanto gaba ɗaya sun lalata dan adam, dan adam ya lalace. Shekaru 70 suka yi, Wajen ganin cewa wannan mazhabi na materialism shine zai tsamar da su. Amma shekaru 70 din da suka yi, daga ƙarshe su da kansu suka ce kai, wannan bai dace da rayuwar ɗan adam ba. Suka rusa gurguzu a Rasha ta hannun wa? Mikhail Gorbachev. Suka rushe gurguzu, suka ce bai dace da rayuwar ɗan adam ba. Ko da yake sun ce dan kwangilan America ne ta ba su kwangila dan ya rusa. A taƙaice dai, in an ƙyale tsari, shi da kansa zai rushe da kansa, saboda ba tsari ne da ya dace da rayuwar bil adam ba. An gane ko? Tsarin da ya dace da rayuwar bil adam shine tsarin addinin musulunci, tsarin da ya yadda ka nemi duniyar ta hanyar da ta dace, kuma amma kar ka tsaya akan ta kai kadai, ka tuna Allah, ka bauta masa ta hanyar me? Ta hanyar wahayin da ya zo daga sama. In ka hada wannan, shine ka bi tafarkin mahaifinka Adam, ka bi tafarkin dukkan annabawa gaba ɗaya. Da zaran ka girmama janibin ruhi, ka ƙyale gangan jiki, hasara za ta faru a duniya. In ka damu da gangan jiki kuma ka ƙyale ruhi, hasara za ta faru. Shi yasa kaga dukkanin tafarkin da suka kauce a yau a duniya, ko dai wanda suka lura da ɓangaren ruhi kadai, ko wanda suka lura da ɓangaren gangan jiki kadai. Idan ka ɗauki Yahudu, mazhabin su abin da ya rinjaye a kai a damu da gangan jiki a ƙyale ruhi. Shi yasa wato su Lenin, su abin nan Kolmar, dukkan su ƙarfin Yahudawa ne suka kirkiro gurguzu kawai dan a more a rayuwa. To wannan gangan jiki kadai. Idan ka ɗauki yan mutan, su kuma ɓangaren da suka fi kulawa da ke ruhi, shi yasa aka fi samun rahabaniya a wurin su. A ce ba za su aure ba, ko ba zai mai ba, ba zai mai ba, ko in zai ma a kayyade su zama ɗaya. In banda a Najeriya da aka yi bid'a a cikin Christianity, aka ce dan saboda kar a fi su population ya halatta su mata biyu ko uku ko huɗu, amma a ka'idar littafin babu wannan tsari. Amma su wannan yan bid'a ke da suka kirkiro nasu kuma suka abin yan bid'a ne kenan. A taƙaice dai kaga wannan abin da wannan ke nuna wasu dai sun damu da janibi na ruhi kadai, sai an sa aka samu rahabaniya da Allah ce wa rahabaniyya ta libita da uha ma katabnaha alaihim illa ibtida'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. To duk wanda ya tashi karkata, ko ya karkata ta ɓangaren madda ya zama dan mazhabin materialism, ko ya zama dan ɓangaren ruhi kadai ya zama dan wannan mazhabin. Haka duk addinan duniya suke wanda suka kauce a musulunci. Idan ka ɗauki Yahudanci, ya ɗauki materialism. Idan ka ɗauki Christianity, ya ɗauki ɓangaren ruhi. Idan ka ɗauki addinin Buddha, ya ɗauki ɓangaren ruhi. Idan ka ɗauki duk idan ka ɗauke su, kowanne zaka iya bashi ajin da ya dace. To haka idan ka zo ka samu sufanci, irin bidiyoyin da suka shigo musulunci, ko su shigo ta fuskar wato Yahudu su more, kamar ƙungiyar Murji'a kenan, wanda suka ce in ka ce la ilaha illallah, duk tabargazar da kaga dama kai, za ta cece ka ranar tashin kiyama, ko da ka aikata duk abin da kaga dama. Kaga wannan mazhabin suka bi. Da kuma waɗanda suka zo suka hana mutane sakat, karkaci mai kyau, karkata mai kyau, karkaci nama, kar ka yi menene, wannan kuma wancan mazhabin suka bi na farko. Ba yanda za a samu dan adam ya zama daidaitaccen dan adam sai an samu at-tawazun, sai an samu balansin tsakanin bainar ruhi wal madda. An gane ku? To sai Allah ya ce kuma.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين.
Allah ce da nace da mala'iku fa qa'ulahu sajidin, ku fada ku yi sujada ga annabi Adam. Fa sajada al mala'ikatu, sai mala'iku din suka fada gaba ɗaya suna masu sujada, kulluhum gaba ɗayan sa ajma'una. Shine suka ce idan an ce fa sajada al mala'ikatu, mala'iku sun yi sujada, wannan ya fa'idantar da dukkan mala'iku gaba ɗaya. Amma sai aka ƙara taukidi, aka ce kulluhum, dan a tabbatar ma ba wanda bai ba cikin mala'iku. Da aka ce ajma'una, fa'idan da zai baka shine a tare suka yi, ba wai wani kashi sun yanzu ba, waɗansu kuma in an jima, waɗansu in an jima, a haɗe suka yi lokaci guda, shine kulluhum ajma'una. Illa iblisa aba an yakuna ma'a sajidin, sai iblisa ne kadai ya kiyarda ya kasance tare da masu sujada. To shi iblis da aka yi togaciyarsa daga cikin mala'iku, shin shi yana cikin jinsin mala'iku ne? Baya cikin jinsin mala'iku. Da haka malamai suke cewa wannan al-istisna wa nan gurin istisna'i ne munqati. Ka san istisna'i, akwai al-istisna'ul muttasil, akwai al-istisna'ul munqati. Al-istisna'ul muttasil shine an yakuna al-mustasna min jinsil mustasna minhu. Amma al-istisna'ul munqati huwa an yakuna al-mustasna min ghairi jinsil mustasna minhu. To da haka ake bambancewa. To menene wannan fassaran wannan yaran? Cewa suka yi idan kace ja'a tullabu illa zaidan, yanzu a nan gurin Zaidu yana cikin jinsin ɗalibai ko baya cikin su? Kace ɗaliban gaba ɗaya sun zo sai Zaidu. Ja'a tullabu, wannan shine hukuncin da ka bayar, kana ba da labarin zuwan ɗalibai. Wani zai fahimci gaba ɗaya ne, sai ka ce illa zaidan, sai kai exception, sai ka ce sai dai Zaidu.
To wannan Zaid din shin yana cikin jinsin ɗalibai ko ba cikin jinsin ɗalibai? Yana cikin su. To irin wannan shine ake kiransa al-istisna'ul muttasil. Amma idan ka ce ja'al qaumu illa kalbuhum, mutanen sun zo gaba ɗaya sai karen su kawai suka baro a gida. To shi kare ɗin nan da ka togace shi yana cikin jinsin bil adama? To shine al-istisna'ul munqati. Wato al-mustasna laysa min jinsil mustasna minhu kenan. To kaga fasajada al-mala'ikatu kulluhum ajma'un illa iblis aba an yakuna ma'a sajidin. Hal huwa istisna'un muttasil ko istisna'un munqati? Kaga idan mun ce istisna'un muttasil muna nufin shi kansa iblis jinsi ne daga cikin mala'iku. Idan muka ce munqati ya zama shi kansa iblis ba cikin jinsin mala'iku yake ba, zaman tare yasa da aka yi umarni cewa ku yi kaza shi ma sai umarnin ya shafe shi. Da aka ba da labarin mala'iku sun yi, shi sai aka nuna kin yin da yayi din. To da haka wannan istisna'un munqati kenan. Dan shi asalin iblis baya cikin wato ainihin jinsin mala'iku saboda dalilai. Na farko Allah ya nuna yana cikin aljanu, kuma na biyu Allah ya nuna yana da zurriya. Su ko mala'iku ba ce suna da zurriya ba. Dan ya ce fasajuru illa iblis kana min aljinni. Wannan cikin suratul Kahf kenan ko? Kana min aljinni, yana cikin aljanu. Fa fasaqa an amri rabbih, sai ya kauce wa tafar umarnin ubangijinsa. Sai Allah ce afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya'a, yanzu kun riƙe shi da zurriyarsa a matsayin waliyya, a matsayin majibinta lamarin ku. Shaytan da zurriyarsa, kaga yana da zurriya kenan, mala'iku ko ba su da zurriya. To amma wani ya tambaye shi abi ya ce yaya sunan matar iblis? Yace zalika irsun ma shahidnahu. Yace ba ga ya ce mu daurin auren ba, balantana mu san sunan amaryar. Irin yan sa'an nufin nan wanda komai sai an faɗa musu sunan mutum. Allah ce na da zurriya, ya su ya ce ya kaga ba mu je daurin auren ba, balantana mu san sunan amaryar. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. To sai Allah ce
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
قال sai Allah ya iblis, ya kai iblis, malaka Allah takuna ma'as sajidin, menene ya hana ka kasance tare da masu sujada lokacin da aka ce ku sujada? Qala sai iblis ce lam akul li asjuda li basharin, ba yanda za a yi in yi sujada ga mutum khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, wanda ka halicce shi daga yumɓu busasshe wanda yake asalin sa tabo ne wanda har ma ya canja, ni ba zan yi wa wannan sujada ba. Kaga taurin kan da yake nan. To shine malamai suke cewa menene yafi girma tsakanin abun nan guda biyu, tarkul amri aw irtikabun nahyi. Shari'a ce tace kar ka yi kaza sai ka je ka yi, shari'a tace kuma yi sai ka ki. Tsakanin wanda ya ƙi yin abin da aka ce da shi yi da wanda ya yi abin da aka ce kar ka yi, wanne ya fi girman laifi? Wanne ya fi girman laifi? Sai suka ce hani irtikabun nahyi shine ya fi girman laifi sama da tarkil amri. Suka ce saboda me? Cikin kisar annabi Adam da Iblis. Annabi Adam aka ce da shi ku shiga cikin aljanna kai da matarka, wa kula min hara gaban hasi to mata aka ce me? Wala taqraba hadhihi shajara. Wannan ba hani ba ne ba? Da aka yi masa hani ya ji, Allah ya kaddara annabi Adam zai zo ya ci wannan bishiya shi da matarsa. Fa kala minha fa badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yasifana alaihim warqal janna. Karshe Allah ya nuna ya karɓi tuban su. To shi kuma Iblis sai aka ce usjudu li Adam, shi da mala'iku aka ce ku sujada ga annabi Adam. Fa sajadu illa iblis aba wastakbara, sai ya ki, da ya ki me ya zama wa kana min al-kafirin. Kun fahimta? Wato ai maka umarni ka ki ya fi nuna taurin kai sama da a ce kar ka yi kaza sai ka zo kai. Suka ce galibin abin da zaka ji an ce kar ka yi, to abin da dama akwai wata kilancin ka iya yin sa ne, zuciyarka tana rataye da shi, akwai sha'awar zuciyarka kan wannan abin. To shi yasa ba kowa ne ke zai iya nesanta sa ba sai wanda Allah ya sa shi cikin as-su'ada'u. To amma cewa yi, to wannan ko yaya ka iya yi, kila idan an ce yi, wato ka zo kai abin 100% ko 80 cikin 100 ko abin nan, saboda haka matuƙar ka ki taurin kanka yayi yawa. Shi yasa wai aiko abin nan din soja irin na nan ƙasar ko wai idan soja ce kai da komai itace tun daga can ka kawo nan, Ba za ka ce ba zan iya ba, sai dai ka ruga a guje ka je ka kama, kana ta yin haka, to wai ya san ka jarraba kenan. Eh, ba zai maka in ba haka ba zai ce ɗauko min motar can ka kawo min nan gurin, kana zaune fa, wai ka je ka ɗauko ta da hannunka. To wai idan ka ruga a guje ka je ka kama kana kici kici, to kai daidai kenan, duk da ba za ka iya ba ka jarraba. Amma ka ki, to wai kai saurin kai kenan. Ala kulli halin dai a takaitan al'amari, wato rashin bin umarnin Allah yana da tsanani ƙwarai da gaske sama da aikata abin da yake ya haramta. Kowanne laifi ne, amma wannan dai yana da tsananin sa. To sai Allah ya
قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين.
Allah ya ce fakhruj minha, ka fita daga cikin aljanna, fa innaka rajim, domin kai nesantacce ne daga cikin rahama. Wa inna alayka la'anata, kuma lalle la'anta ta tabbata akan ka ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako cikin ranar tashin kiyama. Anan kenan a wata ayar wa inna alayka la'anati ila yawmiddin, la'anta ta tabbata gare ka. Nan ko ya ce al-la'anata, wato a maimakon ya ce la'anati a maimakon idafa, sai ce me?
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم.
Qala sai Iblis ce rabbi, ya Ubangiji na, fa anzurni, kai mun jinkiri, ka bani lokaci, ila yawmi ba sun hajji ranar da za ka ci mutane, ma'ana kar ka karɓi rayuwata, ƙyale ni da raina. Qala sai Allah ce fa innaka minal munzarina, je ka an ƙyale ka cikin waɗanda za a yi musu dako, ba za a karɓi ranka ba ila yawmil waqtil ma'lum, har ya zuwa ga yinin wani lokaci sananne. Yawmil waqtil ma'lum shine ranar tashin kiyama.
قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين.
Tunda an ba shi lokaci kamar yadda ya nema mai tsawo dan ya samu daman jan mutane ne, abin da yasa ya nemi lokacin wajen ya samu daman halakar da bani Adam, dan kada zanto shi kadai zai tabbata cikin hasara. Tunda an fifita annabi Adam a kansa, bai ci nasarar rinjayar Adam ta yadda zai tabar da shi ba, to zai yi iyakacin ƙoƙarin sa ya halakar da zurriyarsa ko danginsa. Shine abin da yasa nemi wannan lokaci. Allah masa jinkiri ila yawmil waqtil ma'lum, ko da mu ce ranar tashin kiyama shine yawmil waqtil ma'lum, ko mu ce lokacin busa farko shine yawmil waqtil ma'lum. To sai Iblis ya rabbi, ya Ubangiji, bima aghwaytani, saboda halakar da ni da ka riga ka zartar, ka riga ka kaddara min, ka riga ka hukunta a kaina, saboda wannan la uzayyinanna lahum fil ardi, hakika sai na ƙawata wa mutane duniya fil ardi, a cikin ƙasa, ya kasance sun yi ta bunta. Kowanne akwai irin samfurin da za a bayyana masa, a ƙawata masa na sako dan yabi, ma'ana Iblis ne ce zai haka. To shine suka ce bima agawaita ne, ba ɗin nan ko zanto rantsuwa ce, dan a wani ce fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in, nan kuma sai ce bima aghawaitani, wato kamar yana rantsuwa da kuduran Allah ta yadda ya sa cikin halaka, to sai yana rantsuwa da wannan sai ya halakar da mutane. Wadanda suka ce a babu sababiyya ce, saboda halakar da ni inda kai, to ni kuma sai na zayyana wa mutane rayuwar duniya, wala ughwiyannahum ajma'in, kuma sai na halakar da su gaba.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Illa ibadaka, sai fa bayinka al-mukhlasina, waɗanda suke tatattu, wanda ka tace su, ka tsarkake zukatansu, to su ne kadai ke dan ba zai iya cin galaba akan su ba. Dan Allah ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Bayina zababbu ba kai ba cin galaba akan su, duk yadda kai ka halakar da su ba za ka iya ba. To sai ce
قال هذا صراط علي مستقيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Qala Ubangiji ya ce hadha siratun alayya mustaqim, ma'anar magana hadha siratun mustaqim, wannan tafarki na shari'a da kake ji da gani, alayya, nauyin shiryarwar a hannuna yake, zan shiryar da na wanda so cikin bayina na gari, duk yadda ka so ka halakar da su ba za ka iya ba. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan, lalle bayina na gari ba kai ba samun iko akan su wajen halakar da su, illa man ittaba'aka min al-ghawi, sai dai kawai irin wanda suka bi ka cikin halakakku batattu, to su ne kawai zaka ci nasara akan su.
وإن جهنم لموعدهم أجمعين.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Wa inna jahannama, lalle wutar jahannama fa la maw'iduhum ajma'in, ita ce lokacin da aka ajiye musu a tashin kiyama ta zama mashigar su ajma'ina gaba ɗayan su. Maw'id wato wurin zama, wato ismul fa'il, ismul fi'il, ismul makan kenan ko ala wazni maf'il. La maw'iduhum wato alkawalin zaman su a cikin wutar jahannama ne ajma'ina gaba ɗayan su. Laha sab'atu abwabin, ita wutar jahannama tana da kofofi guda bakwai sanannu. Likulli babin minhum juz'un maqsum. Likulli babin, kowace ƙofa cikin guda bakwai ɗin nan akwai juz'un maqsum, rabo yankakke abin zartaswa, minhum daga cikin su wanda suka kafirce ma Allah, irin wanda suka bi shaitan. Kowanne an
ادخلوها بسلام آمنين.
Innal muttaqina, amma lalle waɗanda suka masu takawa, al muttaqina kenan waɗanda suka tsare dokokin Allah suke masa da'a, fi jannatin wa uyun, su wannan suna cikin aljanna, wanda aljanna ɗin nan yana nufin lambuna, gidajen suna cikin lambuna, wa uyun ga kuma idanu na ruwa ko maremari na ruwa, koramu na ruwa da suke yawo ko ina. Sai Allah zai ce ayi musu magana, a sa mala'iku su yi magana, su musu magana, su ce udkhuluha, ku shiga cikin gidajen nan na aljanna bi salamin, tare da aminci, amintattu daga fushin Allah, amintattu daga azaban Allah. Aminina, kuna amintattu, kuna waɗanda sun hau tudun mun tsira, su ne aminina.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Allah ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, za mu zare abin da ke cikin zukatan mummune min ghillin, na kin juna ko na gaba da juna. Za ka samu wannan mummuni bawan Allah, wancan ma mummuni bawan Allah, kowa na wa Allah da'a, amma wani rashin fahimtar juna ya shiga tsakanin su, wannan na jin haushin wancan, wannan na jin haushin wancan. Irin abin da yake baya kawo cikas wajen hana su shiga aljanna. To amma gidan aljanna ba gida ne na faɗa da juna ba, da haka duk irin wannan masu faɗa da juna ko masu kyashin juna ko wanda suke da wani kulli a cikin zukata, in duk suka yi tarayya cewa ɗan aljanna ne, kafin su shiga aljanna sai an zare wannan abin da ke cikin zukata gaba ɗaya, sai an zare shi. Ya tabbata cikin hadisi, bayan mutane sun riga sun tsamu daga wuta, kafin a je aljanna akwai wani wuri da ke kira wata kantara, kamar wani farfajiya ko wata gada, sai a dakatar da mummune a nan gurin, kowa a yi iktisasi da juna. Wani ce kai ta halarta gidan duniya da nan ban maka komai ba, to rama sai ka rama. Ka taka ni nan amma ban yafe ba, to rama sai ka rama. Wannan kaza a yi iktisasi, to shikenan sai a zare abin da ke cikin zukata, sai a ce to ku shiga aljanna. Shikenan ba. Ikhwanan ala surrin mutaqabilin, za a zare abin da ke cikin zukatansu sai su zanto ikhwanan, yan uwa, ala sururin, suna kan gadaje, mutaqabilina, suna masu fuskantar juna. Wannan gadajen za su zanto a kishingide, muttaki'ina fiha alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamharira, wato suna gincire inda Hausa Sakkwatawa, wato a kishingide kenan, alal ara'iki, wato akan gadajen su na gidan aljanna. La yarawna fiha shamsan, wanda ba sa ganin ƙwallon rana a cikin aljanna, wala zamharira, kuma babu sanyi, yanayi wanda ya dace. Wadaniyatan alaihim zulaluha wa zullilat qutufuha tazlila. Ga ƴaƴan itace sun yi ƙasa, an kusantar da su kusa da kowa. Idan kana daga tsaye ka iya tsinka su, in ka zauna sai ƙara yau ƙasa, ba sai ka miƙe tsaye ba, in kana kwance ma kuma ka iya ja. Shine daniyatan alaihim zilaluha, inuwar tana kusa, qutufuha daniya, kayan itacen suna kusa, wa zullilat qutufuha tazlila, an hore musu iyakacin horewa. Duk wannan fa ana zaune kuma wa yatafu alaihim bi aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira, qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Sai kuma zo ana kewaye da waɗansu irin kofuna da kayan sha a ciki, irin wanda baya bugarwa, irin kayan shan da aka tanada cikin aljanna wanda baya gusar da hankali ne. Shine la yasaddauna anha wa la yunzafun, wa fakihatin mimma yatakhayyarun wa lahmi tayrin mimma yashtahun wa hurun inin ka amsalil lu'li al-maknun.
Wa akwab, ga waɗansu kofuna, kanat qawarira, wanda da kayan karau aka yi su, sinadarin kayan karau ɗin irin na aljanna. Sunan kawai an ce qawarir dan a kusanto ma ma'anar ka hararo ta, amma ba dan ka taba ganin irin sa ba. Qawarira min fiddatin, wata kwalba ce wai ta azurfa, azurfar kuma ba irin ta nan ba, irin ta can. Qaddaruha taqdira. To wannan qaddaruha taqdira yake nan, sai ka ce su masu yawo da kofunan suna bayarwa, duk abin da za su zuba a ciki ba zai kasa cikawa ba, ba zai sama da kuma kofin ba. Ko kuma a'a, qaddaruha taqdira, su wanda za a kawo abin shan gwargwadon yadda kake so haka zai zo maka. In kai fatan ina ma kofin a cike yake sai ya gan shi a ciki, in kai fatan ya zama tsakiya sai ya gan shi a tsakiya. Qaddaruha taqdira. Wa yasqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila. Za kuma a rinka shayar da su ka'as. Idan an ce ka'as shine kofi da abin sha a ciki, yamcin kofi ba a kiransa da suna ka'as. Kana mizajuha zanjabila, abin da aka garwaye ruwan shan da ke ciki na wannan din zanjabil ne. Babu shi a Hausa, babu shi a Turanci, babu shi a Yarbanci, sai a aljanna. Dai idan ka ce me zanjabil, sai a ce ainan fiha tusamma Salsabila, wata idanuwar ruwa ce sunanta salsabilu. Yo me salsabilu a Hausa kuma? Sai dai ka ce sunanta salsabilu. Duk abin da ka faɗa ka kallon za ka yi ba ka da shi. Wa ya taɓa gani ballanta na sa masa suna? Shine ke cewa kaji mai waƙar hululu, tuba zan ki bar rasulu, Mustafa jikan Halilu, gobe ka sha salsabilu, wanda ya fi ruwan zuma a gumba. Salsabilu kenan, sunan salsabilu, sai dai ka fassara shi haka. To wannan dukkan dangin ni'ima ne cikin aljanna, Allah ka sa mu cikin su. La yamassuhum fiha nasabun, ka karanta wannan? La yamassuhum fiha nasabun, babu wata wahala da za ta shafi yan aljanna. Wa ma hum minha bimukhrajin, kuma su ba za a fitar da su daga ciki ba. Wato kaga rahamar Ubangiji, duk wanda ya shiga aljanna ya shiga kenan ba fita. Amma wanda ya shiga wuta kashi biyu ne, akwai wanda zai dawwama, su ne kafirai, akwai wanda za a masa azaba gwargwadon laifinsa sannan a fitar da shi a kai shi aljanna, su ne mummune masu sabo. An gane ko? Amma aljanna idan an shiga, wa ma hum minha bimukhrajin, babu maganar fita. Amma wuta kuwa in ka an ce ba za a fita fito da kafirai ake so ne za a ce wa ma hum bi kharijin minan nar, to kafirai kenan. Amma mummunai duk wanda ya mutu da ƙwayar zarra na imani a cikin zuciyarsa to baya dawama cikin wuta, da ƙarshe za a cire shi a kai shi aljanna. Sai Allah ta
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
Allah ta nabbi ibadi, ka bayar da labari ga bayina, anni ana al-ghafurur rahim, lalle ni ne al-ghafur, wato mai gafara, ar-rahim ko mai jin kai, wa anna azabi, kuma lalle azabata, huwa al-azabul alim, ita ce azaba wadda take mai radadi. Wato a nan gurin min babu targhib kenan wa tarhib, a kwadaitar da mutane dan su tuba, a tsoratar da su, haka dai wannan ya taimaka musu wajen samun tuba. Shine Allah ke hada guda biyan, dan wani kwadaitarwa za ta amfane shi, wani tsoratarwa, wani kuma sai an hada biyu lokaci guda kafin ya samu fa'idantuwa. To shine nabi ibadi anni anal ghafur rahim. Kuma wani abu shine wajen gafara din sai Allah ya ce inni anal ghafur rahim, lalle ni ne mai gafara ko mai jin kai. Kaga ana wato nabi ibadi anni ana al-ghafur rahim, kaga wannan ana da al-ghafur mubtada ne da khabar, ar-rahim kuma ya zanto na'at ne dai ko kuma atafu bayan ne na wato ainihin al-ghafur. Wannan jumla ce wadda take ismiya, Ubangiji ke ba da labarin kansa game da ita. Amma da ya zo wajen azaba bai ce ba ni mai azaba ne, sai ce azaba ta mai radadi ne, sai ya jingina radadin zuwa ga azabarsa, bai jingina radadin zuwa gare shi ba. Amma wajen rahama sai ya jingina rahama zuwa gare shi, ya jingina gafarar zuwa ga karan kansa. An fahimta ko? Don saboda rahamar ta yi ta fi ƙarfin azabar. Rahmati wasi'at kulli shay fa sa'aktubuha lil ladzina yattaquna wa yutuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minuna. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada kai, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya shafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi.